Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tawa mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Sanarwa game da shirinmu wanda muke kawowa a duk sati a channel ɗinmu ta Dandalin Hausa. Wato ƙalubalen rayuwa wanda muke kawo muku ranar Lahadi. Game da ƙorafin masu sauraro wanda suke yi na inda za su riƙa turo da saƙonnin shawarwarinsu, sabida da yawa ba sa iya shiga YouTube. To akan wannan fasta ɗin ta ƙalubalen rayuwa akwai lambar da muka bayar ta WhatsApp wanda da zarar ka turo saƙonninka zai ƙaraso gare mu, za mu gani mu karanta shi. Ga wanda kuma ba zai iya ɗaukar lambar ba, to zai iya turo mana da saƙon shawararsa duk ta inda ya san za mu samu. Inda yana da wata namba wanda ya san idan ya rubuto saƙon zai isa gare mu, to ya rubuto. Ba sai lalle ka yi comment ta kan labarin da muka saki ba. Wannan lambar da muka bayar ta kan fasar da ke jikin ƙalubalen rayuwa, ita za a duba sai a rubuto mana saƙonnin shawarwarin da za a bamu. Sannan dukkan mai rubuto saƙon zai rubuto mana ne daga ranar da muka saki labarin, wato ranar Lahadi har zuwa ranar Juma'a. Daga wannan rana ta Lahadi har zuwa Juma'a za mu ɗauki saƙonnin shawarwarin da za ku bamu. Amma in dai ya wuce Juma'a, to mun riga mun fitar da saƙonnin mutanen da za mu ɗauka. Sai dai a tara sati na gaba insha Allahu. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Cikin farin ciki da jin daɗin ganinta, Anti Rama, Anti Kaltum, Zara suka rungume ta. Murmushi kawai take musu tana jin daɗi yadda suke ƙaunarta. Har ƙasa ta sunkuya ta gaida Ummu wacce take ta faɗin gadota gadota. A kunyata ta gaida ta, ta amsa da fara'a ta gaida Anti Rama da Anti Kaltum. Da suka amsa mata suna mata barka. Nan fa hira ta barke akan ire-iren abubuwan da suka faru. Sun jima zaune a falon ana hira kafin Abba, Hafiz da Abdul suka shigo a tare. Ƙasa ta zame ta gaida Abba, ya amsa fuska a sake, cike da farin cikin ganinta. Barka ya yi mata na shiryawa da ummanta ya sa musu albarka ga baki ɗaya ya wuce falon shi. Nan Hafiz ya fara tsokanar ta, sa'an Rama suna rama mata. Gogon nata kam zama yayi yana zaro waya ya fara aikin kira. Idanuwan shi a kanta wanda hakan ya sa gaba ɗaya ta takure. Ta kasa sakewa, kunyar sa Anti Kaltum na kama ta, musamman da ta ga antin da Zara suna kuskus. Da yake tun shigowar Abba Ummu ta bi bayan shi, yana gama wayar ya taso ya zo inda take a ƙasa ya zauna gefenta, har cinyarsa tana gogar juna. Wayar shi ya daddanna ya fito da wasu hotuna ya ɗan duko gefen kafaɗar ta ya ce duba ki ga wace ce tafi kyau a nan. Karɓa ta yi ta fara kallon wasu motoci ne masu asalin kyau, kala daban-daban, da gani kuma za su yi tsada. Akan wata BMW ta tsaya sai dai kalar ta dark blue ce, ta san shi kuma baya son irin kalar motar. Kallon shi ta yi, shi ma wayar yake kallo ce ita tafi miki kyau. Ke ta gyaɗa mishi yayi murmushi tare da karɓar wayar. Kashe wayar yayi da sauri ganin Anti Rahama tana leƙo kai. Hararar su yayi yana miƙewa ya ce gulma dai ajali. Suka kwashe da dariya ga baki ɗaya. Iman kuwa sakin murmushi kawai take. Kiran sallah ne ya katse musu hirar da suka ɗauko, ana gama kira Abba na fitowa suka haɗu da mazan suka yi masallaci. Basu dawo ba sai da suka yi isha, ba ma su zauna ba Ummu ta nuna hanyar dining tana cewa bismillah ku. A zo a yi dinner. Duk dining suka yi, ta ɗaga wayarta ta kira Zara, tana ɗaga ta ce me kuke yi ne har yanzu ba ku sako ba? Kun ga in ba kwa jin yunwa to ku turo min yata ta ci abinci. Tana kaiwa nan ta kashe wayar. Zara ce ta sauke wayar tana kallon sa anti cikin muryar shagubewa ta ce mu kuma daga bola aka tsinto mu sai mu ta zama da yunwa. Dariya suka saka, Iman na murmushi ta miƙe saboda sa anti ne kawai sa bata make Zara ba. Dama tun da suka shigo take ta kwaikwayo yanda Ummu ke masifa akan Iman. Sai dariya suke. Da dariya suka sako suna hirar su duk suka zauna. Suka bar mata seat ɗin da ke facing ɗin nashi. Zara ce ta zuba kowa tana bawa Abba labarin ita ma fa ta kusa zama graduate. Hafiz ya ce a ina ɗin ke da yanzu kike level 1? Anti Rahama ta ce ƙyale ta, shekaru kusan 4 ke gabanki. Dan baki komai ba madam.
Anti Kaltum ta ce kila ma har da sifil. Kila ma har da sifil zaki samu ta ƙara miki shekaru 2. Kin san ita ce antin da take buga kowa. Bubbuga kafa ta fara ya ƙasa tana cewa, Abba, ka gansu ko? Kalli fatan da suke yi min. Yace kun ga Rama, bana so ku ƙyale min auta ta sarara. Insha Allahu ba sifil ɗin da zaki yi, kin ji? Kai ta gida tana murmushi a lokaci ɗaya tana yi musu gwalo. Shi fa da abin da suke yi ɗin nan ba saurara su yake ba, tunanin shi da hankalin shi duk ya ɗauke akan matar shi. Murmushin da take yi ji yake kamar fuskar ta ta dawwama a haka har abada. Wushiryarta ɗin nan mai kyau da wannan dimple ɗin nata na gefe da yake lotsawa yana matuƙar ɗauke mishi hankali. Shi bai kisi ta zama a haka ba yana kallon ta. Sai juya cokali yake yi ba tare da ya ɗiba abincin ba. Ita har ga Allah matsanancin kunyar cin abinci a haka take yi a gaban surukanta. Wasu surukan ko kujera ka zauna a gaban su ba a ƙasa ba sai sun yi mita. Amma su kalli babu ruwansu. Su boko ta ratsa su, ba su ɗauki wannan abun a komai ba saboda 'yan boko ne na gaske. Yanda suka ɗauki su Zara haka suka ɗauke ta. Wani irin zabura ta tana zaro ido, da sauri suka mai da hankali kanta har suna haɗa baki suka ce lafiya. Cikin yina ta ce ba komai. Sata kallon shi ta yi, ya saki wani munafikin murmushi. Bata san sanda ta harare shi ba. Ido ya zaro da idanuwa ya yi mata alamun ni. Bakinta ta ɗan turo. Kan shi ya gyaɗa ya sake kai ƙafa shi kamar farko zai taka ta da ƙafa. A tafin ƙafa da babban yatsa shi da sauri ta mayar da ƙafa ƙasan kujera. Abba da Ummu da suka fahimci abin da yake faruwa, kallon juna kawai suka yi suna sakin murmushi. Da ƙyar ta ci abincin kaɗan shi ma da takurawar da Ummu ta yi mata. Sai da duk suka bar dining ɗin sannan ta miƙe ta fara tattare kwanukan. Ummu daga falo ta ce maza dota ajiye ki zuwa, akwai wanda za su tattare ba sai kin sha wahala ba. Ajiyewa ta yi ta falon na Ummu ta ƙara ba su haƙurin abin da ta yi musu dukkaninsu. Duk suka ce babu komai, ai sun san ba yin kanta ba ne. Sun miƙe da niyyar tafiya gida kenan Hamna da Umma suka shigo. Gaban Iman ne ya faɗi haka kawai ta rasa dalilin, wanda hakan ya sa ta fara ambatan Allah. Ummu ta miƙe da sauri tana cewa, a'a, an sallame ku ne Hamna? Hamna ta ce i wallahi Ummu, an ba mu sallama kuma Umma ta ce nan take son sauka. In ta ƙara jin sauƙi sai ta wuce Yola. Kai Ummu ta gida tana cewa to mu ƙarasa ɓangare na. Sanna sanna Hajja. Kai kawai Umma ta gida tana hararar ta kasa kasa wanda idanuwan Zara da Hafiz ta yi suka kalli juna. Hamna ta kalli Abdul ta ce Hamma gida kuka yi? In zo mu wuce? Ya ce ina tunanin ai da mota kika zo ko? Kuma ma ba gida muka yi ba. Ba gida muka yi ba. Ummu Abba Allah ya ba mu alkhairi. Abba ya ce amin ya rabbi, Allah ya tashe mu lafiya. Ummu da hankalinta ke kan kanwarta ta ce a huta gajiya sai da safen ku. Suka fice ba jimawa Hamna ma ta fice. Anti Kaltum da Anti Rama ma suka tafi. Abba ma ya ɓangaren shi. Zahra ce ta kalla Hafiz, shi ma ya kalle ta ta ce kana tunanin abin da nake tunani kuwa Hamma? Ya ce ba alkhairi ya kata ba. Ta ce exactly, amma zan sa mata ido ba za ta zo ta dinga lalata mana rayuwa a banza ba. Suna fita daga gidan ya kama hannunta ya matse cikin nashi ya ce ni kike harara ɗazu ko? Tana jujjuya idanuwa ta ce wayyo Hamma, Allah ba kai na harara ba. Ya ce to da wa kike? Yana kallon ta. Da kujera fa nake. Murmushi yana cewa amma kujerar da nake ko? Ta ce nan Allah ka yi haƙuri. Kaji? Ta ƙarasa shagwabe fuska, murmushi ya dan ya san ba wani riƙon arziki ya mata ba, amma ji yanda ta shagwabe. A lokacin suka isa mota sai da ya buɗe mata ta shiga sannan ya zagaya shiga. Maimakon ya tayar sai ya rankwafo kanta ya ce wato dan kin raina ni har turo min wannan bakin na kike yi ko? Ai na sha gaya miki ki bar yi muna haka, amma zan yi maganin ki. Ita dai sun koyar da kai tai tana murmushi, ta san kawai ji yake yi da tsokana, shi yasa yake tai mata haka. Ta da motar ya tare da sa waƙa yana bi a hankali a hankali. Can ya ce Hayati, kallon shi ta yi tana amsawa, ya ce kamar baki ci wani abin kirki ba, mu je a samu abin da zaki ci. Ta ce a'a na koshi. Ya ce no baki koshi ba, faɗa min me yake son ci. Ta ce da gaske na koshi. Bai ƙara magana ba ya juya kan motar ya cikin gari. Can wurin gasa nama ya tsaya ya siyi gasasshiyar kaza irin mai ruwa ruwa ɗin nan. Suka yi gaba ya tsaya ya siyi fresh milk.
Masu sanyi nan ya juya motar suka yi gida. A hankali yake jan mota yana ƙara jan lokaci. Ba sa magana sai dai ya riƙo hannunta cikin nashi, a haka yake tuƙin. Yana kuma bin waƙar shi wadda ta Larabci ce. Kaɗan kaɗan take ji amma ta dai fahimci waƙar soyayya ce. Sai wajen ƙarfe 10 suka shiga gidan, sun samu motar Hamna da alamu ta shigo. Nan suka sauka suka jera zuwa saman shi wanda yake riƙe da ledojin. A ƙofar Hamna ya tsaya ya ƙwanƙwasa, tana buɗewa ya miƙa mata. Kallon shi ta yi, ranta na ƙara a ƙuna. Bata so suka shigo yanzu ba, shirin fita ɗakin Iman take yi. Ta yi wankan maganin, amma kuma sun kwafsa mata, sun dawo da wuri. Karɓa kawai ta juya ciki. Ɗakin shi ya shiga da ɗaya, ita ma Iman ɗakin ta shiga ta cire kayanta ta watsa ruwa. Tana fitowa ta shirya cikin kayan baccinta faful masu taushi, riga da wando. Ta saka hula a kanta tare da saka hijab. Fita ce zuwa kicin, ta san dole ne kawai ta ci. Shi yasa gwara da kawo plate da kuma kofuna tun bai sa ta ba. A ɗan ƙaramin tire ta shirya su ta fito zuwa ɗakin shi. Har ta kai ƙofa sai kuma ta dakata, ajiyewa ta ta nufi ɗakin ta. Da ta tuna da turaren da Nena ta bata, ta ce ta tabbatar sai za ta je wajen mijinta za ta shafa. Kar kuma ta yarda wani namijin ya ji ƙamshin shi in dai ba mijinta ba. Saboda akwai wani sirri a ciki. Dare da ƙaramin kit ɗinta ta nufa ta ɗauko ta buɗe ta ɗauko turaren. Garin buɗewa kan ya zube kusan rabin shi a kayanta bayan an ce kaɗan kawai za ta shafa a bayan wuyanta. Haushi ne ya kama ta, ta tashi ta rufe turaren. Tire ɗin ta ɗauka ta shiga ɗakin da sallama, tsaye yake yana fesa turare, da alamu shi ma daga wankan ya fito. Nan sanye yake da rigar wanka a jikin shi. Ajiyewa ta yi a hankali ba tare da ta kalle shi ba. Murmushi ya sakar mata ta cikin madubin, ita ma ta kalle shi. Abubuwan hannunta a ƙasa a gefen dardumar inda ta ga ledojin, a nan ta ajiye. Tana ajiyewa ya mata nuni da hannu akan ta zo. Isowa ta gaban shi a hankali. Ya ce, "Me na ga kina wani sussunkuyar da kai kamar wata munafuka?" Dariya ta yi ta ce, "Babu komai, gani ne kawai kana shiryawa shine na ce bari in ajiye kayan na jira ka." Tana karasowa kusa da shi ya shaki wannan turaren. Cewa ya, "Wani irin turare ne wannan, Hayati?" Cikin rawar murya ta ce, "Ne na ce ta bani." Ya ce, "Ai kuwa yana da daɗi, ki riƙa samun shi kullum kin ji?" Hannunta ya riƙo ya je zaunar da ita a ƙasan darduman ya fara ɗebo naman yana bata. A hankali take ci saboda ita kwata-kwata ta ƙoshi, amma ba za ta iya musa mishi ba. Sai da ta ɗan ci da ɗan dama ta ce mishi ta ƙoshi. Ya tsiyayo madara a kofi ita ma ya bata, shi kuwa ko kaɗan bai ci ba, saboda a ƙoshe yake dama. Suna gamawa ya ja ta suka kwanta. Sadaf sadaf take takawa zuwa tsakiyar ɗakin Iman ɗin, tana taɓa ƙofar ta ji ta a buɗe. Murmushi ta tana tuna yadda Umma ta ce ta yi. Ai wankan magani ba sai ka jiƙa kanka ba, ko shafawa kai ya isa. Daga ita sai tawel tana isa tsakiyar ɗakin ta yasar ta fara shafa maganin. Tana cikin jujjuyawa tana yi kenan tsantsin tiles ya kwashe ta. Ihu te tana ambaton "Wayyo Umma." Bata kai ƙasa ba ta samu ta riƙe kujera, ajiyar zuciya ta sauke ta karasa shafawa da sauri ta gama. Ta kira sunan Iman sau uku sannan ta ɗaura tawel ɗin ta fito. A ɓangaren Umma ma kuwa ita ma sai da ta tabbatar kowa ya yi bacci sannan ta buɗe jakarta ta ɗauko layin ta fito. Da sauri Zara da ke Safa da Marwa ta ɓuya bayan labule, sadaf sadaf ta wuce zuwa waje. Zara na binta a baya har bayan wundan Abba inda wasu fulawoyi suke an zagaye da interlock. Tonewa ta yi sosai ta yi duk wani abin da boka ya sa ta, tana miƙewa kenan ta ji wani abu ya tsikare ta daga kanta zuwa ƙafafuwanta. Kanta ta sosa ta juya ta koma ɗaki. Zara da ke laɓe ta fito wayarta ta kira Hafiz, tana ɗaga ta ce, "Same ni bayan wundan Abba." A hankali fitowa ya ta nuna mishi wurin tare da faɗa mishi abin da Umma ta yi. Kallon lokacin ya wuraren ƙarfe 2 tabbatar ba Fufure ya tashi sallah, duk da yana jin babu daɗi ya kira shi a lokacin. Kar ya ɗaga mishi hankali, amma bayan da zai yi ba su san wani irin mugun illa abin da ta binne zai iya yi musu ba. Kiran shi Hafiz yayi, ai kuwa ringin biyu ya ɗaga wayar da sallama, ya ce, "Hafizu, lafiya dai ko?" Hafiz ya amsa sallama sannan ya mishi bayanin abin da ke faruwa. Sai dai bai Salati babe sal Ya faɗa mishi wasu addu'o'i, ya ce ya dinga nanatawa har ya tone layi, yana gama tonewa ya yi fitsari a kai sannan a ƙone. Nan take suka yi sallama, Aiko ya fito, Zara ta koma ciki ta ɗauko mai ashana da kalanzir. Yana fito da su yayi fitsarin, suka ƙone layin ta, sannan suka koma cikin ɗakunan su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.